Su littattafan da malam yake kafa hujjojin nan da su, ni ma yau cikin yardar Allah nawa karamar ni ma na riƙe wannan littattafai tare da Allah shi wannan 04 ne 102 abubuwan niqab ba da kashfin hijabi amma talaqa ba Shehu Tijjani min al-ashabi. Waɗannan su littattafan da malam yake kafa hujjojin nan da su, ni ma yau cikin yardar Allah nawa karamar ni ma na riƙe waɗannan littattafai tare da Allah shi wannan 04 ne 102, ga sifili na uku, ga sifili na huɗu. Shi wannan rafu'un niqab din a ba da kashfin hijabi madalla bayan wannan kashfin hijab din na amma talaqa ma Shehu Tijjani min al-ashabi. Waɗannan su ne littattafan da malam yake kafa waɗannan hujjoji tare da su. Allah shi gafarta malam. Gaskiya alhamdulillah mun je nishaɗantu sosai da waɗannan sahabbai, musamman sunayen nan nasu. Shi wannan shine mawallafin littafin. To shi wannan to Muhammadu Hafiz Al-Misri. Eh, wannan shine mawallafin littafin, shi kuma wannan shi mutumin Misra ne. Alhamdulillah. Shi wannan shine shi Shehun Shehu Ibrahim Niass. Allahu akbar. Shi ya kaddamar mu Shehu mukaddamanci Na Hafiziya.
Shi ba shi mukaddamanci na Hafiziya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bayan Allah kenan.
Allahu akbar.
Kila ni ba ba da kika ke.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kama yanda kuka gani, wato malamin barkwanci da ban dariya na social media, malamin ƙungiyar Izala reshen Jos, shine ya kai ziyara zuwa ga Shehu ta Malmatu, ya kai masa ziyara har gida, ya taya shi gabatar da wasu littattafai na ɗariƙar Tijjaniya. Ya taya shi aka ɗaga littattafan, aka gabatar da waɗannan littattafai, sannan aka yi wasa da dariya, aka tafa, aka sheƙe da dariya, aka gashi dai yanda kuka saurara. Ya taso a ƙarshe an ba shi ɗariƙar Tijjaniya, shi kuma ya ba da Izala. To, ‘yan uwa musulmi, na tabbata dai wannan abu abu ne da ya sosa zuciyar duk wani mai kishi na aƙida ta Ahlus Sunna, duk wani wanda ya san darajar aƙida, ya san mutuncin addini, babu shakka ya ji ba daɗi wannan abu da wannan malamin barkwanci ya yi na mai da addini abun wasa da dariya, mai da addini abun barkwanci. Shi kuma addini ba abun wasa ba ne, addini ba abun wasa ba ne, addini ba abun barkwanci ba ne. To amma wannan malami na ƙungiyar Izala reshen Jos yana ƙoƙarin wato mai da al'amuran addini gabaki ɗayansu a matsayin komedi da wasa da dariya kawai. Wasa da dariya da komedi da shewa da dariya da tafawa, wannan yana ƙoƙarin ya zama shine addini a wajen wannan malamin Izala reshen Jos.
A ‘yan uwa musulmi, kama yanda kuka gani, insha Allahu ta'ala da taimakon Allah da iyawarsa, za mu yi ƙoƙarin mayar masa da martani akan wannan abu da ya yi, mu yi wa al'umma cikakken bayani akan karantarwar littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ijima'i na sahabban manzan Allah, Allah ƙara musu yadda, cewa aikin da wannan malami ya yi na mai da addini wasa da dariya ya ci karo da littafin Allah, ya ci karo da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci karo da fahimtar magabata. Addini ba abun wasa ba ne, addini ba abun wasa da dariya ba ne, addini ba abun comedy ba ne, addini ba abun comedy ba ne. Abin da ya faru shine, shi wannan mutum da kuke gani wanda ake kira Abubakar Salihu Zaria, Alƙali Zaria, wannan ɗan comedy, ɗan wasa da dariya da barkwanci, shi baya bari a ci wata kasuwa ta barkwanci da wasa da dariya ba tare da shi ba. Ba zai yadda a ci wata kasuwa ta ban dariya da wasa da dariya da sheƙe aya da tafawa da tuntsirewa da dariya, shi baya bari irin wannan ya wuce shi. To da ya ga 'yan social media suna ɗauko maganganun Shehu ta Malmatu, an mai da su abin comedy, an mai da su abin dariya, an mai da maganganun Shehu ta Malmatu wasu abubuwa ne da ake nishaɗi da su, ake tuntsirewa da dariya idan an ji su. To shine ya wanko ƙafa kada a ci wannan kasuwa ta barkwanci babu shi. Sai ya wanko ƙafa ya taho gidan Shehu ta Malmatu ɗin gaba ɗaya, don shi ma dai a ci wannan kasuwa da shi, a yi dariya da shi, a tafa, a yi barkwanci, a yi wasa. Wannan shine abin da ya kawo shi. Iyakacin wannan manufar ita ce ta kawo shi, shi ma ya zo dai a yi wannan wasa da dariya da shi. Idan da akwai kishin addini a cikin zuciyarsa, miyagun aƙidu na kafirci da Shehu ta Malmatu ya yaɗa, na yi wa Allah ƙarya, na yi wa manzan Allah ƙarya, miyagun aƙidu na rusa addinin musulunci waɗanda Shehu ta Malmatu ya yaɗa su a waɗannan kwanaki, da a ce akwai kishi na addini, kishi na aƙida a cikin zuciyarsa, to da alal aƙallu ko guda ɗaya da ya ritsa ta Malmatu ya tambaye shi, ba ma ya masa raddi ba, ya tambaye shi dalili daga littafin Allah, ya tambaye shi dalili daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kunyata shi. Shehu ta Malmatu ya yaɗa miyagun aƙidu masu haɗari, ya yaɗa miyagun aƙidu masu haɗari waɗanda suka ci karo da littafin Allah, suka ci karo da addinin musulunci. Amma abin mamaki, ko guda ɗaya cikin miyagun aƙidun nan da Shehu ta Malmatu ya yaɗa a social media, babu wacce wannan malami na barkwanci ya ɗauko don ya masa inkari ko ya masa tambaya. Ya ce kawai na zo ne in ma tambaya, ka ce kaza, to shine nake da tambaya, ka ce ambatan Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah. A yi awa ɗaya ana ambatan Shehu Tijjani ya fi mutum ya shekara 20,000 yana ambatan Allah. Ko kana da dalili daga littafin Allah ko sunnar manzon Allah cewa ambatan Shehu Tijjani ya fi na Allah? Ambatan Shehu Tijjani ya fi wuridi? Kaga wannan aƙida ce ta shirka, ta kafirci. Ya ce kullu man dakhala at-tariqata at-tijaniyya yadkhulu al-jannata bighairi hisabin wala iqab. Shehu ta Malmatu ya yada aƙidar ɗariƙar Tijjaniya cewa duk wanda ya shiga wannan ɗariƙar, to ranar gobe kiyama Allah zai ce masa ga ƙofar aljanna a buɗe, ka shiga babu hisabi babu azaba. Duk wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ya mutu ɗan Tijjaniya, to zai shiga aljanna kai tsaye babu hisabi babu azaba.
Ya kamata ka tambaye shi, ka ce ina wannan a cikin littafin Allah, ka ce masa ina ka samo wannan a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu ta Malmatu ya ce duk wanda ya san sunan almajiran Shehu Tijjani, wannan ya isa ya zame masa dalilan shiga aljanna. Man Arafa asma'a talamizat Tijani da kalal janna. Duk wanda ya san sunayen almajiran Shehu Tijjani, to wannan ɗan aljanna ne kawai. Hakanan wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ɗin, da babansa, da kakansa, da sirikansa, da ‘'ya'yansa, da matansa, waɗanda ya saki da waɗanda yake tare da su, duka ranar gobe kiyama Allah zai buɗe musu aljanna, ya ce duk ku shiga aljanna saboda ku sirikan ɗan Tijjaniya ne, kuma ku shiga aljanna saboda kun abin nan kun taɓa bawa ɗan Tijjaniya aure, kuma ku shiga aljanna saboda jikan ku ɗan Tijjaniya ne. Duk waɗannan Allah zai buɗe musu ƙofa su shige aljanna. Wannan ƙarya da ake yi wa Allah, Alƙali Zaria, Salihu Zaria, malamin barkwanci, duk waɗannan maganganun da ya yi na yi wa Allah ƙarya da rusa addini, dan Allah ba ko guda ɗaya da ta fusata ka? Dan Allah ba ko guda ɗaya da ka ji ta shafe ma duk dariyar da kake ji a zuciyarka? Duk yanda kake da zuciya ta wasanni, zuciya ta barkwanci, duk yanda kake da zuciya ta ƙananan yara, duk waɗannan maganganun babu wata magana da ta fusata ka? Ba wata magana da ta fusata ka ka ji ba daɗi, ta kwashe maka wannan dariyar daga cikin zuciyarka? Har yanzu kana jin dariya, kana ga kuma za ka iya zama ka yi dariya har ka tafa da wanda yake yi wa Allah irin waɗannan ƙarerayi, da wanda yake rusa addini irin wannan rusawa? Kai, alal aƙalli Alƙali Zaria, Salihu Alƙali Zaria, malamin ɗariƙar Izala reshen Jos, ɗariƙar Izala za a ce, tunda ya riga ya karɓi Tijjaniya yanzu, malamin ɗariƙar Izala reshen Jos, alal aƙalli ka ce masa ayar Ƙur'ani da ya kawo, ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, sai ya tsaya iya nan, sai kuma ya koro sunayen shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. Wane ne Talili ta ga zuci? Wane ne abin nan Dadushu? Wane ne Turkuti ko menene? Duk ban rirriƙe ba. Ya kamata ka tsai da shi a nan, ka ce masa wai abin da ya yi na bataru da ya yi wa ƙur'ani, bataru da ya yi wa ayar Alƙur'ani, ya ƙi ƙarasa ayar, sannan ya soko sunayen shehunansa da malaman ɗariƙar Tijjaniya, ya ce ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Daga nan kawai sai taga zuti, sai Talili, sai Dadushu, sai wane ne, sai wane ne, sai wane ne. Ina ƙarashin ayar? Ya kamata ka tambaye shi alal aƙalli, alal aƙalli Alƙali Zaria, malamin barkwanci, ko da za a yi zaka sai ka yi wasa ka yi dariya da shi, da sai ka tambaye shi ka ce masa akarmakallahu, mun ji ka ja aya ka ce ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, to baka karasa ayar ba, Allah yayi bayanin su waye waliyai, kawai sai muka ji kai ka wuce kana lasafto sunayen waliyai din, maimakon ka karasa ayar mu ji su wane ne Allah subhanahu wata'ala ya ba su matsayin walittaka a cikin addini. Yayi bataru ga ayar Alqur'ani. Allah cewa yi allazina amanu wa kanu yattaqun. Allah bai ce Talili ba, Allah bai ce tagazuti ba, Allah bai ce Dadushu, Allah bai ce abin nan Quddusi ko menene ko Kundusi. Ina fata muna fahimta, duka Allah bai faɗi waɗannan ba. Allah cewa yi allazina amanu wa kanu yattaquna. Alal aqalli kai masa wannan tambayar, alal aqalli kai masa wannan tambaya. A ce duk waɗannan aƙidu na shirka na kafirci, Alƙali Zaria, duk ba su fusata ka ba. Duba fa ka ji, kalli yanda yawa ayan nan.
Ai su ce wai alkitabu wa sunna ko? To ai Allah ne sai ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ba Qur'ani ba ne?
Hadisi ko fa Allah ce again, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. To su ne waliyan? A cikin akwai shi Abu Hafsin As-Saharawi, akwai shi Abu Mas'ud Al-Arbawi, akwai shi.
Yanzu saboda Allah, Alƙali Zaria, ko wannan tambayar ka kasa masa, ka ce ya aka yi ka jawo aya ka ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, kawai kuma sai ka koma kana lasafto sunayen shehunanka, Saharawi da Tagazuti da Talili da waye da waye da waye. Ina ƙarashin ayar? Allah cewa yi allazina amanu wa kanu yattaquna. Waliyan Allah waɗanda babu tsoro tare da su, babu baƙin ciki, Allah ya faɗi suwaye waɗanda suka yi imani kuma suka kiyaye dokokin Allah. Sai a ɗebo shehunanka a auna su a wannan ma'auni na imani da kuma kiyaye dokokin Allah. Sai mu ɗebo shehunanka mu auna su a ma'auni na imani da kiyaye dokokin Allah. Mu auna su a ma'aunin imani da kiyaye dokokin Allah. Mu gani sun yi imanin ko ƙarya ne. Sun yi imani ko ƙarya ne, ba su yi imani ba. Sannan ya batun kiyaye dokokin Allah? Sai a auna shehunan naka, a auna su Taga Zuti, a auna su Talili, a auna su duka akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka fahimce ni? Sun yi imani din da gaske? Gashi idan ka duba wannan littafin Jawahirur Rasail na Shehu Ibrahim Inyas, Shehu Brema, ya kawo maganar Shehu Tijjani, wace Shehu Tijjani ya tabbatar cewa ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzo Allah ba. Jama'a, bari ku ji maganar, zan ja bakin in fassara. Shafi na 16 a cikin wannan littafi Jawahirur Rasail, wai Shehu Tijjani ya ce faqad qala shaykhuna al-Khatim at-Tijani wa sadaqa. Shehu Tijjani ya faɗi wata magana kuma ya yi gaskiya, in ji Shehu Ibrahim Inyas. Wace magana ce Shehu Tijjani ya faɗa kuma ya yi gaskiya? Ya ce inna lana martabatan. Shehu Tijjani ya ce muna da wani matsayi tanahat fil uluwi. Wannan matsayin ya kai matuƙa wajen ɗaukaka, ila haddin ya harumu zikiruhu. Ya kai matakin da haramun ne ma a ambaci sunan wannan matsayi namu. Wa ifsha'uhu, haramun ne a yaɗa shi cikin mutane. Wa laysa huwa ma zakartu lakum, ba shine abin da na taɓa gaya muku ba na matsayinmu. Shi wannan matsayin haramun ne a ambace shi. Yace walau zakartuhu la ajma'a ahlul haqqi wal irfani ala qatli fadlan amman adahum. Yace da zan faɗi wannan matsayin, to da malaman duniya da masana Allah da sun yi ijima'i baki ɗayansu cewa dole ne a kashe ni a matsayin wanda ya ridda daga musulunci. Da zan faɗi wannan matsayi nawa, la'ajma'a ahlul haqqi wal irfani, da masana Allah masu ilimi da sun yi ijima'i cewa ba ni da alaka da Allah, ba ni da alaka da addinin musulunci, na yi ridda, da za su ba da fatawar cewa a kashe ni. To ka ji maganar da Shehu Tijjani ya faɗa, Inyas kuma ya ce ya yi gaskiya. Suna da matsayin da idan suka faɗe shi to malamai za su yi ijima'i akan kafircinsu. Idan Shehu Tijjani ya faɗi matsayinsu, za a yi ijima'i cewa arna ne kuma sun yi ridda daga addinin musulunci. Man baddala dinahu faqtuluhu, kama yadda manzon Allah ya faɗa. Kuma cewa yayi la ajma'a ahlul haqqi wal irfani, da malamai masana Allah za su yi ijima'i kan cewa lallai wajibi ne a kashe mu, mun yi ridda daga addinin musulunci, da za mu faɗi matsayinmu. To kaga Shehu Tijjani ya faɗi cewa gaba ɗaya ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah ba, kuma hukuncinsu a addinin musulunci shine hukuncin wanda ya yi ridda, in ji Shehu Tijjani. Inyas kuma ya ce ya yi gaskiya. Ka duba shafi na 16 a cikin wannan littafi Jawahirur Rasail. To kaga me ya kawo lasabto a Shehu Tijjani da ɗalibansa a cikin ala inna auliya Allahi? Saboda nan Allah cewa ya allazina amanu wa kanu yattaquna, su kuma waɗannan sun ce ba su yi imani ba, su kuma waɗannan sun ce ba su yi imani ba. Ina ba da muna fahimta, sun ce ba su yi imani ba. Sannan ka duba wannan littafin Wujubu Suluki ala Shaykhin Murshid. Idan ka duba Wujubu Suluki ala Shaykhin Murshid, Ka duba shafi na 8 daidai, za ka ji cewa babu wata takawa tare da shehunnan ɗariƙa, saboda suna zina, suna shan giya, suna sata, suna kisa, duka inji Inyas. Ya ce fa khalaqal arifuna alaihim biwujuhin min at-takhliti istitaran anil amma bi izhari umurin min az-zina wal kadhib al-fahish wal khamr wa qatl an-nafs wa ghayri dhalika min ad-dawahi allati tahkumu ala sahibiha annahu fi sakhati Allah wa ghadabi. Ina ba da muna fahimta, idan haka shehunnan ɗariƙa suke, yanda Inyas ya faɗa a cikin waɗannan littattafan nasa guda biyu, menene ya kawo lasafta sunayensu a cikin auliya'ullahi? Domin Allah ya ce auliya'ullah allazina amanu wa kanu yattaquna, su kuma waɗannan sun ce ba su yi imani ba, sannan kuma babu takawa tare da su, duk wani nau'i na saɓan Allah shehunnan ɗariƙa suna yi, sannan sun ba da shaida cewa ba su yi imani da Allah ba. To me ya kawo lasafta su? Kaga da kai masa wannan tambaya, ka ce ya bai ƙarasa ayar ba, ka ce ya bai ƙarasa ayar ba, kawai ya tafi yana talili ta ga zuci.
Ai sun ce wai alkitabu sunna ko? To ai Allah ne sai ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ba Qur'ani ba ne? Hadisi ko fa Allah ce again man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. To su ne waliyan? A cikin akwai shi Abu Hafsin as-Sahrawi.
Tamalmatu, ai ba kai zaka faɗi suwaye waliyan ba. Allah ya riga ya faɗi suwaye waliyan. Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya faɗi suwaye waliyan. Ba wai kawai kai ihu suwaye waliyan, wane ne Saharawi, wane ne abin nan Dungulawi, wane ne menene. Da alƙali Zariya sai ka tambaye shi ka ce masa ya kai wa wannan ayar haka. Kaga na farko kenan. Abu na biyu da ya ce man Arafa asma'a talamizat Tijani da khalal janna, da ya ce duk wanda ya san sunayen almajiran Shehu Tijani ya shiga aljanna.
Ba yi wali ba, Basdami ya ce man Arafa ismi da alal jannata. Eh? Eh? To Basdami ya ce man wanda suna zai shiga aljanna. In ji Basdami. Kuma wali ne wanda suka murje Tijani. Dan wanda sun sunan wali sabon shi Tijani kuma. Eh?
Kun ji? Yana cewa in dai Bastami ya ce duk wanda ya san sunansa shi ɗan aljanna ne, ya ce to ina ga kuma almajiran Shehu Tijjani. Wato su suka fi cancanta iyakacin sanin sunansu ya shigar da kai aljanna. To wannan shine dalilin karanta sunayensu Taga Zuti da Talili da sauransu.